Wai me ke faruwa da Adam A Zango ne daga jiya zuwa duk inda ka zagaya a social media a kansa ake magana? Wasu ma suna ganin da cewa kamar depression ne. Ku biyo ni a hankali, zan fayyace muku abin da ke faruwa. Na farko dai, abin da ya kamata ku sani shine Adam A Zango ya ce lafiyarsa ƙalau, duk abin da yake faɗa yana cikin hayyacin shi, kawai tura shi ta kai bango. Bara ku ji.
Lafiya na ƙalau, ba ni da depression, na san abin da nake yi. Tura ce kawai ta kai bango.
Adam A Zango ya yi sufurci masu muhimmanci a da zan lissafa muku nan ba daɗewa ba, kuma ya ce ba da kowa yake ba in ban da abokan sana'arsa 'yan Kannywood, sai kuma wanda ya tsargu. Na farko ya ce idan kana neman masu da masu ƙyashi, betrayals, ka je 'yan Kannywood, amma fa ba duka ba, domin shi kanshi ya san da cewa akwai mutanen arziki a cikin Kannywood. Sannan na gaba ya ce akwai mutane da yawa da ya ba gudunmuwa a career suka zama celebrity a Kannywood, amma ba sa taɓa bashi recognition. In za su faɗi wanda yake burge sa, ba su taɓa bi ta kanshi. Bacin ba sa bashi recognition, sai dai ma suna masa kallon wulakantacce. Sai na gaba, Adam Zango ya yi ikirarin da cewa shine mutum na farko da ya fara ba da kyautar mota a Kannywood da kuɗin shi. Ba iyaka mota ba, ya yi wa mutane da yawa alheri a Kannywood, amma in za a shekara ana faɗa abin tsiyar Adam A Zango, ba su taɓa fitowa su kare shi ko su faɗa abin alherin, sai su shiru saboda kada a ƙi ba su harkar fim. Adam A Zango ya ce fa he is being bullied, ana bullying ɗin shi da magana auren. Duk gani ake shine mai laifin kuma ana zagin shi, amma kuma idan aka duba duka matan da suka rabu da shi, wanda suka yi aure uku, sai masu biyu, sai kuma masu shirin na biyu. Dai kawo misalin Mohbad, wannan ɗan kuɗin mawaƙi wanda ya rasu, wanda yake ta faman complain kafin ya mutu. Sai da ya mutu sannan aka fara zaƙulo abubuwan da mutane suka dinga dana sanin ba su taimake shi ba sanda yake raye yake faman complain. Kamar gani ya ce, "Na daɗe ina faɗa muku matsaloli na a waƙa ta, amma kun kasa fahimta. I will fight for my rights and my well-being." Ɗan daga cikin maganganun da Adam A Zango yake nan. Bacin ya gama, manyan manyan celebrities irin su Fauziya D Suleiman, Ali Jita, Ali Nuhu ne, Fati Niger da sauran sun fito a social media suna nuna damuwa irin halin da Adam A Zango ya shiga. Amma fa sai dai kashi, wasu daga cikin masoyan Adam A Zango suna son su ji mutane su waye da waye suke tsokana ko ce suke takura, suke musguna Adam A Zango a Kannywood. Domin sun ce sai a inda ƙarfin su ya ƙare, a yayin da wasu kuma sai ganin da cewa ya kamata a ce Adam A Zango ya shiru. Wasu kuna ganin da cewa a bashi yayi, babu babban therapy din da ya wuce ka amayar da abin da ke zuciyarka. Kuma na ni a ƙarshe, a matsayina na fan, da Allah da Annabi ka yi haƙuri. I cannot tell you how to react to your problems and I have no idea what you are going through. However, dan Allah da Annabi kada ka tafi direction ɗin matanka, saboda akwai wanda kuke da yara tare da su, ka ji tausayin yara. Duk abin da ka faɗa kansu ba iyaka kai da matan zai tsaya ba. For example, zai iya shafar yaran kuma za su taso su gan social media never forget. Karamin sanyana kenan. Allah subhanahu wataala ya bayyana gaskiya, ya daidaita tsakani. Sannan kuma shin wace irin shawara za ku ba Adam A Zango a halin yanzu, da wani fata za ku iya masa? Ma haɗe a comment section. Allah sa mu dace.